So ba ƙarya ba. Idan ba ku manta ba dai, mun tsaya ne daidai jin inda aka zan iya cewa mun yi tafiyar da ta kai ta minti 30, amma ko gaida shi ban yi ba. Asali ma ban kalli ko inda yake zaune ba. Jin an tsaya ne yasa na saurin juyowa. Cikin sanyin murya ya fara magana. Ki yi haƙuri Afnan, ki yi haƙuri, ba kya son ganin ki a kusa da ni ko? Amir, dawo nan ka zauna, idan ya so sai ki koma baya. Ni dai ban ce haka ba, to amma ta ya za a yi na iya tuƙi hankali kwance kina fushi da ni? So kike mu yi hatsari? Ni dai ban ce komai ba. Ba ka ce na dawo na zauna ba kuma na dawo? To ai ni gara ma ki ce min ba za ki dawo ba, zai fiye min wannan shirin naki. Gashi kin sa hankali na gama tashi, ji nake kamar na sa ihu. To idan ba na manta ba, a littafi na ɗaya a nan muka kwana. A littafi na biyun kuma da yardan Allah yanzu za mu ci gaba daga nan inda muka tsaya. Littafin So Ba Ƙarya Ba, littafi na biyu, wadda ya samu rubutowa daga Maryam Kabir Mashi Mrs. Tare da ni na kuɗin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake ce na gode wa Allah da ya bani iko da dama na dawo domin kawo muku ci gaban labarin So Ba Ƙarya Ba, littafi na biyu. Don haka nake cewa a yi sauraro lafiya, mu je zuwa kawai don jin yadda za ta kaya. Haka zalika kuma tsira da aminci ta tabbata ga fiyayyen halitta buwaye ga farkon ƙaga ƙarshen aiki Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ga mu gare ka da kokon baranmu, Allah ka sa mu cikin ceton annabin rahama, kai mana rahama da rahamarka. Amin summa amin. Dan ƙaunar da kake wa masoyinka habibinka Muhammadu. Na ɗan yi murmushi mai ɗauke da dariya, dariya ma na baki ko? Ka yi haƙuri, na tuba, ba zan ƙara ba, ba zan iya wannan tuƙin ba idan dai har kina wannan hali. Sorry Baba Hamza, na daina. Ban ga wannan kenan. Na juyo na limshe idanuna sannan na buɗe su tare da wani murmushi mai ɗauke da saƙon na tuba, sannan na kama duk kunnuwa na duka biyu. Yi ajiyar zuciya ya dafe kan saman kansa, na riƙe kunnuwa na nema na sake, na ce mishi na ce maka fa ka yi haƙuri. Allah kuwa na tuba, ba zan ƙara ba. Ya sake limshe ido sai na ga hawaye sun biyo kumatunsa. Nan take sai ya buɗe motar ya fita, ya tsaya a gaban motar tare da goya hannunsa akan ƙirjinsa. Na girgiza kaina sannan nema na buɗe na fito na ƙariso gaban shi ina jingine da jikin motar ɗin na yadda ya yi nan nema na sai da na maida numfashi sannan na fara magana. Ba ni da wani amfani a rayuwata idan dai har zan riƙa ba wa mijina baƙin ciki a rayuwa. Haka zalika ba ni da sauran amfani a rayuwata idan har zan ba wa mijina haƙuri ya ƙi haƙura. Ya juyo ya kalle ni sannan na sa hannunsa a ƙirji wai alamar tambaya, kina nufin ni? Na limshe idanuna sannan na buɗe tare da gyaɗa mishi kai wadda yake nuna alamar e. Ya sa wata irin dariya mai haɗe da hawaye. Afnan kenan. Ni ma na ce, ka yi haƙuri don Allah, ba zan ƙara hakan ba. Na yi ai Afnan, amma don Allah kada ki ƙara fushi da ni irin wannan. Za ki iya jawo min matsala a rayuwata ko ma mu yi hatsari. Insha Allahu ba zan ƙara ba. Ya juyo ya kalle ni, Afnan baki san yadda kike a raina ba ne da yadda nake jin ki ba, shi yasa kike so ki riƙa fushi da ni. Da hakan kawai ba zai yiwu ba. Zan iya kwanciya ma rashin lafiya. Murmushi ne haɗe da dariya irin wacce mai yi yake rufe baki, nan ma ya nuna ni da ɗan yatsa. Au, kina nufin ƙarya na miki kenan. Na yi saurin kama kunne na haɗe da girgiza kaina tare da taɓe fuskata irin ta shagwaɓaɓɓun yaran nan. Shi ma ya sa dariya ya daki gaban motar. Afnan, I really love you, ina son ki fiye da ni kaina. Nan fa idanuwa na suka nuna wani irin yanayi, na ce mishi na gode. Aikina ne na nuna wa matata son da nake mata a fili saboda bana tunanin za ta iya cin amanata a rayuwa. Na ji mu koma cikin mota, direba ya ci gaba da aikinsa. Haka ya sa zuciyata kuma wayo, direba ya ci gaba da aikinsa a zuciyarsa kuma matarsa tana kusa da shi. Shikenan, oh Afnan, na faƙa guna zama cikakken mijinki ko don ma na nuna miki ke wace ce a wajena. Yanzu ma zuciyata da gangar jikina sun amince da cewa you are my lovely and handsome husband. Na aminta da kai. Ki daina irin wannan Afnan, kada ki sa na miki wani abu a gaban yara. To na tuba na daina, amma ina son jin menene.
Rufe idanunki sai in faɗa miki. Na maida idanuna na limshe a cikin kunnuwana na ji yana ce min, jikinki kawai nake so na ji a jikina, na rungume ki gam na ji ki a jikina. Na sa hannu na rufe fuska ta ruf. A nan take na ji jikina yana ba shi amsar maganar da yake yi, alamar ya aminta. Baba Hamza, ka daina. Ya zama dole na daina tun da ba kya so, amma wata rana za ta zo da insha Allahu zan ce miki na ƙi na daina. Ai kuwa idan kai ka ƙi ka daina sai na cije ka. Ai ba zan ji zafin cizon ba wallahi, sai dai ma in canza miki wajen da ya fi ko ina tsoka domin kar in ba ma haƙoranki wahala wajen cizon. Kai Baba Hamza, kina so kenan ranar ta zo ke ma Afnan? Na girgiza kaina alamar a'a. Kada fa ki sa na yi miki ihu a yanzun nan. I'm sorry, na san zaka iya. Na buɗe fuskata da nake lulluɓe da hararan shi na yi, sannan na yi gaba zuwa mota. Take kuma duk maganganun da yake ta faɗa suka fara dawo mini. Ina jin sai ya shigo ya zauna cikin sauƙin numfashi mai ƙarfi, ni kuma na kifa kaina a cinyoyina. Baba Hamza. Muryar Amir muka je yana tambaya, ta yi haƙurin ne? Ta yi haƙurin Amir, yanzu tafiya kawai za mu yi. Can kuma sai na ji ya sunkuyo yana raɗa mini, ki ɗago in kalli fuskan ki na samu daman tada motar ɗin mu tafi. Baba Hamza, na faɗi haka cikin wata irin muryar shagwaba. Allah da gaske nake Afnan, jikina babu, babu me kenan? Ƙarfi mana. Fuskar ki kaɗai zan kalla in samu kuzari. Na ɗago fuskata sannan na kaɗa idanuwana na yi farfar da su na juya. Kin biya ni Afnan, Allah ya sauke mu lafiya a Makoɗi. Lafiya lau, dan wallahi a can za mu kwana. Na tuntsire da dariya. Ɗakunan su biyu ne kawai fa, duk girman gidan ɗaki biyu ne. Ɗaya ita da mijinta suke kwana, ɗaya kuma na yara ne. Ta yaya ka ce a can za mu kwana? Ai dai na san ba za a rasa kicin ba. In dai da kicin zan kwana ko a ciki. Na tuntsire da dariya har da rufe baki. Wallahi sai na kwana a kicin. Dan idan dai har zuciyata za ta gamsar da ni cewa kina cikin gidan ɗin, to ban da damuwa akan haka. A'a, sai dai a kama maka hotel ka kwana. Ya tada mota ya mayar mini da amsa da cewa ai ko wallahi ba zan kwana a hotel ba, sai dai idan da ke za mu je sai ki taya ni kwana. Na zaro idanuna na ce, kwana fa kace? To menene? Duk wajen da kika kwana ni ma a nan zan kwana. Baba Hamza, kada ka je ka nuna musu rigimar ka fa dan Allah. To dama ai na fi so duk inda na je na nuna musu kalar rigima ta, saboda ma na fi su samun sauƙin nutsuwa da matata. Duk baki gama kalar rigimar da na yi wa Abba ba kafin ya bar ni akan ni zan kawo ki. Allah, dariya ya dinga yi mini, amma daga baya ce to ya amince saboda na hana shi sakar. Ya ce min babu komai. Shikenan za mu je da ni da Amir har da Aminatu za mu tafi. Ai kuwa na ji yana ba wa Umma labari suna ta dariya. Kenan su ma kalar rigimar taka ka je kai musu, saboda kai baka bakunta a rayuwa, baka ma tunani surukanka ne da ka je kai haka. Surukai? Ai ni in dai akan ki ne bana bakunta, bana surkuta. Haka kuma rigima idan akan ki ne yanzu na fara babu fashi. Na yi dariya. Baba Hamza kenan, kana ban mamaki wallahi matuƙa. Na me fa? Na ganin lokaci kaɗan ka ruɗa kanka. Da kuwa idan zan wuce ka akan hanya sai na ga ka tamkar menene zan ce ne, lafiyayyen mutum. To banda abinki Afnan, ai shi so babu ruwansa da wani girma, saboda baya ɓoyuwa duk ranar da ya tashi bayyana kansa. A da dai zuciyata ta kasa yarda da cewa son ki nake, kawai kina burge ni ne. Haka kuma ina ganin ki kullum cikin jin daɗi nake yi. Sai daga baya kalmomin son ki suka dinga shiga zuciyata suna karantar da ita. Wannan yanayi da nake ji a kanki wato shine so. A ranar ne na amince da haka. A haka kuma sai na ji ya mamaye dukkan jikina da zuciyata har da idanuna ma. Allah sarki. Baba, yaranka fa na jinka. Au, haka fa aka yi, na manta, amma na yi shiru. Sai kawai na ga kunna rediyon motar ɗin. Amir suka dinga bin waƙar har ma steering yake tafawa yana tafi. Ni dai haka na samu na lallaɓa shi har wannan kenan. Ni dai a haka na samu na lallaɓa shi da labarai har muka isa Abuja. A garin Abuja ne muka tsaya muka yi kalace. Na buɗe kulolin nan sai na ga abin da Umma ta yi mana. Ɗaya ƙwai ne saboda abin da ya kamata a taɓa sai a cikin kulan ɗin. Ɗaya kuwa ruwa ne da ledan fiye wata Da Maltina, sai kuma filas ɗin shayi da madaran gwangwami. Allah sarki, uwa kenan, ita kaɗai koyaushe dai ba ta buƙata ta ga ɗanta ya wahala. A nan dai sai da Hamza ya yi mini rigimar wai shi a dole sai dai mu ci abinci tare, ni kuma na ce mishi sam, sai dai ya ci shi da Amir. Ni kuma na zuba nawa na wuce cikin mota, inda na ce mishi idan dai har ya takura mini, wallahi sai dai na haƙura da ci. Dole ya haƙura ya ƙyale ni na wuce mota. Haka dai ya ta faman rarrashin shi har muka isa Makodi. Baba Hamza dai Makodi, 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 oho muku. Baba Hamza dai akwai shi da saurin sabo ba kaɗan ba. Nan dai nan da nan suka saba da mai gidan da ita kanta Mama Rabi ɗin, don dai su ba wasu manya ba ne sosai. Mama Rabi za ta iya kaiwa shekara 30, ‘'ya'yanta huɗu, maza uku mace ɗaya, amma babban ɗan nata bai yi shekara 12 ba ma, don haka suka karɓe shi hannu bibbiyu. Bayan sun gama sallar isha, Mama Rabi ta ce na je na shirya musu abinci a saman tebur. Mayafinta na yafa, sannan na fito falon da kula a hannuna. Na tarar suna kallon labarai a tashar Aljazira. Kamar an ce ɗaga kaina, sai na ga kawai Baba Hamza ya sake baki yana kallo na, irin kallon nan ne na kamanta da duk wanda yake kusa da kai. Labari na tarar suna yi da Baba Abubakar, amma ya manta me ma suke yi gaba ɗaya. Shi kuwa Abubakar sai ya mayar da Baba Hamza tamkar talabijin ya kama kallon shi. Na dinga yi mishi magana da ido cewa ana fa kallon ka, sai ya firgita ya kama kame kame. Ni kuma na ci gaba da haɗa kayana. Nan dai Baba Abubakar ya tuntsire da dariya ya ce, "Taɓi, ni dai kunya ta kama ni." Wannan ne ta sa na saurin shigewa gida na cewa Baba Rabi ta aika Aminatu, ni dai ba zan koma falon nan ba. Aiko ta yi juyin duniyan nan cewa na faɗa mata me ya faru, amma na ƙi. Sai ita da kanta ta kwashe ragowar kayan ta tafi. Ina ji tana tambayar mijinta ya aka yi ne ‘'yarta ta ce ba za ta dawo falon ba. Ina ji Baba Abubakar ya bata labari, sai ta dinga dariya. Na so na ga yadda Baba Hamza zai a lokacin, amma na kasa leƙowa. Na biyo Baba, na ji Baba Abubakar na cewa, "Haba, shi yasa na ga ‘'yar taki taki sakin jikinta. Yanzu dai bari mu gama cin abinci a kai shi masaukinsa, ya ƙyale min ‘'yata ta huta." Ai kuwa take gabana ya faɗi jin Baba Hamza ya fara magana. "Bata faɗa muku ba? Ai tun a gida mun yi yarjejeniya da ita." "Ta me kuma?" Baba Abubakar ya tambaya. Na faɗa mata ni a nan zan kwana, saboda ta ce min ɗaki guda biyu ne, ni kuma na faɗa mata ko a kicin zan kwana, amma tun da yanzu akwai falo sai in kwana a nan falon. Idan kuma ba haka ba, to lallai sai dai mu tafi duk inda za mu tafi da ita masaukin nawa mu kwana. "To ita ne ta ce maka me ta ce maka?" "Cewa ta yi bana jin kunyar kwana a gidan mutane ne." Ni kuma na ce mata eh, ai ba munafurci na zo yi ba bare in ji kunya. Gara ma ku san halayya ta tun yanzu, ba sai mun yi aure ku ce ban kyauta ba. Yanzu to zaka iya kwana a falo kenan?" Baba Abubakar ya tambaye shi, ya ce, "Kwarai kuwa, ga Amir ɗina zai taya ni kwana." Ina ji suka sa dariya. Baba Abubakar ya ce, "Taɓi Rabi, to alƙur'an ku shirya, kun yi sirikin zamani." "To wai Mama Rabi, wani aibu na ne kam? Gani na ni ma ɗan gida ne, kuma kawai dai na tafi na je waje na kwana. Haba dan Allah, gaskiya na ƙwari kaina, kasa bacci zan yi. Amma nan kuma har ma da juyi da min shari a gida, na san a gida nake, sai na juya na koma na sake min shari na." Suka yi dariya. A haka muka taru a falo ana hira, amma kaɗan kaɗan idanuwansa a kaina suke don neman magana, har jifa na yake yi da abin da ya samu a hannu. Har zuwa sanda lokacin da bacci ya dami Mama Rabi ta ce na je na ɗauko bargon nan na zanin gado na shimfiɗa mishi akan kujeran da ya ce zai kwanta, na kai mishi filo, saboda suna da sanyi a garin, gashi lokacin damina ne, amma lokacin sanyi, lokacin damina ne kamar lokacin sanyi kuma. Ina shiga falo ban gan shi ba, sai kawai na ci gaba da abin da aka aiko ni. Sai can na ji gyaran murya. Baba Hamza ne tsaye a bakin ƙofar banɗaki da jallabiya a jikinsa, da alama canza kaya ya, saboda farar shadda ce a jikinsa mai ɗinki na zamani, wato iya cinya, amma yanzu jallabiya ce. Na kalle shi tare da murmushi, na sunkuya na ci gaba da aiki na. Ya ƙariso wajen tare da cewa, "Sannu my Afnan." "Babu komai, it's my duty." Na faɗa mishi haka daidai lokacin da nake ɗora filo kan kujerar. Na samu na ja baya, sai nemi waje ya zauna kan shimfiɗar da na gama. Yi ajiyar zuciya, wannan ita ce rana ta farko da matata ta yi min shimfiɗar kwanciyar bacci. Allah kar ka ɗauki raina har sai na ga ranar da ta yi mini wannan shimfiɗar mun kwanta tare da ita a kai. Baba Hamza, wai kai kan baka jin kunya ne? Me abin kunya ko kuma kyau? Roƙon Allah fa na yi, ba wani ba.
Kai kan ba za ka iya ɓoye abin da yake zuciyarka ba ne? Ba zan iya ba wallahi. Akan me zan bari ya cutar da ni? To ko mamata ma na faɗa mata, zan faɗa mata, bare kuma ke. Na yi murmushi kawai, sannan na fitar na gefe na ce mishi sai da safe. Ya juyo da sauri ya furta, "What? Tun yanzu? Kunya nake ji. Ka kalli fa, 12 saura, abokin baccinka har yayi bacci tun ɗazu. Yanzu kam ba gashi ba, abokiyar hira ta ma ta zo, kuma za ki tafi tun yanzu? Kai Baba Hamza." Ƙaramin aikin Hamza kenan, babban kuwa shine kin shiga cikin gida, ni ma sai na biyo ki in kika shiga, har ɗakin da zaki shiga zan shiga. In an tambaye ni kuma in ce kin ƙi taya ni hira ne. Tabbi, ai sai su ce hauka kai. Eh to ba su yi ƙarya ba in dai akan ki ne. Afnan, yanzu ma hauka na yi ai na ƙaunar ki. Wallahi kuma a gaban kowa hauka na zai iya tashi. Baba Hamza. Afnan, ina so ki dinga biyayya da magana ta, ki fahimce ni da kyau dan Allah. Zan yi, amma yanzu kunya nake ji. Ka yi haƙuri, idan har bacci bai ɗauke ka ba, ni ma bai ɗauken ba, zan zo na taya ka hira ko da ta awa ɗaya ne. Yanzu fa ba zan iya ba yanzu. Afnan, wannan munafurci ne ai. Kuma zan iya janyo alamar tambaya a tsakaninmu da zargi, amma yanzu kin ga kowa ya san ba a kwanta ba. Iyakaci dai in sun shigo sun yi magana ne na ce musu ni na tsaye da ke. Afnan, ni fa bana ɓoye ɓoye a lamarina, duk abin da nake so. In dan surutun mutane ne. Afnan, son ki nake yi kuma da aure, saboda haka wallahi ko a gidanmu, in gidanmu kika je ma haka zan tsare ki da hiran nan. To balle ke. Ya isa Baba Hamza, na ji zan taya ka hira, sai me? Sai kawai na ga kina mini hira cikin nishaɗi, idan ba haka ba kuma wallahi na miki ihu a gidan nan, na ce mari na kika yi. Wallahi kin sani dai sharri dan miki irin yadda kuke yi na mata. Dariya ta kama ni, na nemi kujera dolin ubana na zanna daga cikin kujerun da suke falon. Sai da muka kai ƙarfe 1 da shi muna hira, sannan na ce mishi ya kamata ai na je na kwanta ko? A'a, ai sai an yi sallar asuba sai ki kwanta. Kenan so kake na yi bacci gobe? Ya girgiza kai alamar a'a. Yadda ya dole haka zai baka dariya. Ai kuwa na dinga dariya daga inda nake zaune ina kallon sa. Ya sauko daga kan kujera har rarrafo inda nake durƙusa a ƙasa. Sai kawai na ga ya ƙura min ido. Wannan ne ta sa na nitsu tare da cewar, "Lafiya? Gani ne kin ƙara kyau idan kina dariyan nan." Na harare shi, sannan na miƙe tsaye tare da cewa sai da safe. Sai da na kai bakin ƙofan cikin gidan sai na waigo na gan shi a inda na bar shi, na kira sunansa, "Baba Hamza, lafiya?" Bai ɗago ya kalle ni ba, na saurin dawowa na tsugunna gaban sa. Ya ɗago kallon, "Please Baba Hamza, taso don Allah ka kwanta." Ya miƙe ba tare da ya ce komai ba ya kwanta kan kujeran. Na sunkuya daidai kunnensa na ce mishi sai da safe. Ajiyar zuciya na wuce shi, na isa ga makunnin fitila, sai na tsaya tare da kiran sunansa. Ya ɗago kallon ba tare da ya ce komai ba. Ni kuma ganin hakan sai na kashe fitilar na fita. Ina shiga ɗaki na wuce ban ɗaki na yi alwala na fito na tada sallah raka'a biyu na yi, amma na yi lazumi da addu'o'i akan Allah mai da su Baba Hamza gida lafiya. Bayan da na kammala na ji zuciyata ta kasa nutsuwa, haka na kasa kwanciya ɗin. Ganin ko yadda Baba Hamza ya yi a lokacin da zan fito daga falon. Na ɗauki wayata na duba na ga ƙarfe 2 saura minti 4 kawai, kusan awa ɗaya tsakani. Sai na sauko tare da fitilar wayata na zo falon ɗin. Ina shiga na haska shi, ya yi bacci amma dai ya ture waje ɗaya, ya yi kwanciyar ƙudundune kenan. Sai kawai na ji tausayin shi ya kama ni, saboda ga dukkan alamu sanyi yake ji. Na ɗauki bargo da yake wajen ƙafarsa na rufe shi da shi. Sai kawai na ga ya jawo bargon ya matse gam har da kiran Afnan. Na yi saurin kashe fitilar hannuna na fara tafiya a hankali gudun kar ya farka ya ganni. Ina komawa ɗaki na kwanta tare da addu'ar kwanciya bacci. Babu wanda ya faɗo min a lokacin sai mijin Saloni wadda yake kiranta har cikin bacci. Na yi juyi na gyara kwanciyata da na tuno yanzu tafiyar nan. Kenan da gaske ashe mutum zai iya kiran wanda yake so a cikin bacci? To lallai kan akwai matsala gaskiya. Duk na yi zaton shirin fim ne kawai. Ashe dai da gaske ma ana yi. Wannan tunani ne da shi na kwana har gari ya waye. Tunda muka idar da sallar asuba nake kicin ne da Mama Rabi muna haɗa wa 'yan tafiya kalacen su, saboda Baba Hamza ya ce ƙarfe 8 za su tafi, gashi kuma na lura akwai shi da cika maganar da ya faɗa. Dan haka ya sa ma muka dinga sauri. Bayan mun gama komai ne dinga kwasa ina kai musu mota, wacce sai da na yi wa direban ta magana ya zo ya buɗe mini. A gidan gaba aka ajiye.
Ya ajiye ƙafa, na sa plate ɗin shayin ɗin, na koma ciki. Ya zauna a mazaunin direba a inda na bar shi kafin na shiga ciki, amma yanzu ya kifa kansa a steering mota. Na ajiye kayan tare da ce mishi, "Ina kwana?" Juyowa ya da kansa ya kalle ni. Na ƙara maimaita tambayar, "Ina kwana?" Tashi yayi ya mai da bayan shi jikin kujerar da yake kai, ya sa wani goron numfashi ya ce, "Lafiya, amma kuma dai ba lau ba, Afnan." Na zauna a kujeran kusa da direba, na kalle shi cikin kulawa na ce, "Me ya faru kuma, Baba Hamza?" Bai iya yin magana ba, sai dai kawai na ci gaba da magana ta. "Idan kana shiga cikin irin wannan yanayi a gabana, bana jin daɗi wallahi." Na kawar da fuska ta gefe guda, na kalli wajen motar, sai kuma na ce, "Sai da na ce maka na fasa zuwan nan, amma ka ce a'a na taho. Yanzu kuma na zo gashi." Zinai ya riƙe yan yatsun hannuna wadda ke ajiye a kan gefen kujerar da nake zaune. Ba shi da niyyar sakin hannun nawa, sai ƙara matse su da yayi, shi yasa na waigo na kalle shi. Ganinsa kawai ne ya kwantar da kansa jikin kujera tare da limshe idanunsa. Ina shirin yi masa magana, sai kawai na ga hawaye sun tsiyayo daga idanunsa suna bin kumatunsa. Na yi niyyar ƙwace hannuna, amma irin riƙon da ya mini na gamshi yasa ne ma na mayar da kaina jikin kujera na kwantar, na fara magana. "Baba Hamza, me yasa ka cika sona da yawa haka? Wannan son da kake nuna mini yayi yawa, don Allah ka rage. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ka yi so to ka yi shi daidai daidai, sai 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 hakika takan iya zama ƙiyayya. To amma in za ka yi ƙiyayya ma ka yi shi daidai ta, saboda za ta iya zama so. Amma kai don Allah me zai sa ka zurfafa haka? Ya isa haka, Afnan. Kuma wai ma bari ma in tambaye ki." Na ɗago kai alamar ina sauraron sa. "Shin so ƙarya ne ko kuma ni ne na ƙirƙiro shi?" Ya sake hannuna sannan ya murmushi. "Afnan, so ba ƙarya ba, kuma ni kaina na yarda da haka a ɗan tsakanin nan." "Baba Hamza, wannan ai yayi yawa. Baka tunanin abin da zai iya faruwa gaba?" Kamar na me fa? Ma'ana ko Allah ya ɗauki rayuwata ko kuma kai, ko kuma dai Allah bai kaddara da aure tsakaninmu ba. Ya yi murmushi haɗe da dariya, sannan ya mayar da idanun shi ya lumshe ya ce, "Afnan, maganar ki ta mini daɗi a zuciyata, saboda duk abin da kika faɗa daga Allah ne, ba daga gare ki ba. Yau Afnan ki ce ba ki so na, to shine babban bala'in rayuwata. Amma a yanzu idan kika mutu zan yi alfahari kin mutu kina so na, ni ma kuma har na mutu zan miki masauki kyakkyawa a zuciyata, zan yi miki abin da ya kamata, idan ma fa wai ban bi ki zuwa lahiran ba kenan. Mantawa kika yi ko kuma kai mantawa kai ba? Ka san dai na faɗa maka ba na son wanda yake so na da yawa ko? Na daina tun lokacin da kika min kashedi." Na yi dariya sannan na mayar da numfashi na. "Kai dai Baba Hamza baka gajiya." Ya zo ya kalle ni. Zuciyata ta tabbatar mini da duk lokacin da ta daina son ki to haƙiƙa ta daina aiki ne kwata-kwata a rayuwa. Na yi murmushi yayin da shi ma ya mayar min da murmushin nan. "Baba Hamza, ka taimaka wa zuciyarka, ka ba ta shawara ta daina sona da yawa haka. Gaskiya ba ta ɗaukar irin wannan shawarar." Na jiyo na kalle shi, muka haɗa idanuwa ne kuma sai na limshe nawa idanun na buɗe, sai kawai na ga ya ƙura min ido. "Afnan, rasa ki, na rasa me yasa kike min wannan magana. Wallahi zuciyata ba za ta iya haƙura da ke ba, duk duniyan nan ba za ta rabu da ke ba. Saboda me? Ke kaɗai nake so da gani a gidana, ke kaɗai. Ba ni da burin da ya wuce na ganki. Second, ke ce ɗayan, ke ce na biyun. Idan na buɗe idanuna na ganki gabana." Baba Hamza, ina su Amir da Aminatu suka fito tare da Mama Rabi? Na san dai rakiya suka fito yi. Na yunkura zan tashi na ji maganarsa, "Ni fa ba zan iya kaiwa sati 2 ba tare da na ganki ba." Na miƙe na fice daga motar ba tare da na ce mishi komai ba, sai kawai murmushi da na mishi. Mama ta tsaya har sai da motar tasu ta tashi ta kule muka koma gida. Muna shiga ko Mama Rabi ta yi fata maganarsa cewa wai shi ba shi da bakunta kuma ba shi da girman kai, bare ma wani damuwa a rayuwa. Ni kuwa daɗi ne ya lulluɓe ni saboda ana yabon wadda zuciyata take tunani a koyaushe. Na shige ɗakin da na sauka, wato yaran gida, na haye saman gado na kwanta, wayata na ƙirjina. Maganarsa ta ƙarshe da yake cewa, "Ba zan iya jure sati 2 ba tare da na ganki ba wallahi."
Wannan ne kaɗai yasa nake tunani ita ce take min yawo a kai. Na mayar da idanu na lumshe, sai kawai gani na ina karanto yadda Baba Hamza yake. Na yi saurin buɗe idanuna jin an kama hannuna, na buɗe ko zan ga waye, na duba ban ga kowa ba. Sai tunanin riƙe min hannu da ya a cikin mota, wato shi yake min yawo a jikina. Wannan karo son da Baban Hamza yake min zai iya yi mishi maganin damuwarsa kuwa? Sannan kuma ni ina tausaya mishi sosai a rayuwa. Zancen da nake kenan a zuciyata. Can sai na ji wayar da ke saman ƙirjina ta fara ƙara. Na yi sauri na ɗauka tare da zare idanuwa na ganin sunan Baba Hamza ɓaro-ɓaro. Na kara ta a kunne na tare da furtar, "Baba Hamza, tuƙi fa kake?" Na kasa tuƙin ne, kunnuwana suna jin muryarki. Ni muryata na sayar da ita. Gawa kuma ba zan faɗa maka ba. Ki daure ki faɗa mini saboda na samu kuɗin fanso a bata, domin na san wannan muryar taki dole za ta yi tsada. Za ka iya sayan muryata kuwa? Don fa tsada gare ta. Ga wanda ba tasa ba kenan, amma kai na san she is blunt to you. Sai kawai yayi wata ajiyar zuciya, ni kuwa na sauri na kashe wayata, inda nema ɗan Hamza ne sauri na kashe tawa wayar, nake cewa lallai kam so ba ƙarya ba. Amma dai a yi mini uzuri, zan tafi hutu rabin lokaci. Idan na dawo zan ƙarisa muku labarin So Ba Ƙarya Ba. Kada dai ku manta muna nan a littafi na biyu, littafin Maryam Kabir Mashi. Gaskiya labarin nan ya fara daɗi. To mu je zuwa mu gani shin so ƙarya ne ko ba ƙarya ba. Amma ni dai ɗan Hamza na ce so ba ƙarya ba. Wannan kenan, barka da dawowa domin ci gaba da labarinmu na So Ba Ƙarya Ba. Haka zalika abin haka yake a gefe guda kuwa nema na shaida da hakan a karan kaina, yayin da a waɗanda suke tare da nema na sani, kamar irin su ZZ angon Zakiya, irin su Audu da Audu. Gefe guda ko ga su angon Fatima ma, Allah sarki, soyayya ruwan zuma. Haka zalika ga angon ‘yata ma Safiya, kai alherin Allah ya kai mu Adamawa. Yau dai a gefe guda kwanaki 10 kenan 12 da tafiya ta Makoɗi. Shirye-shiryen tafiya kawai nake yi domin ga na gama kammala komai. Na ƙagara kwana biyun nan ta cika na koma Kaduna saboda irin waya da kuma damuwar da Baba Hamza yake ciki. Na gane hakan ne ta hanyar yawan kirata a waya da yake yawan yi kullum 12n dare sai ya kira ni. Da ƙyar nake samu ya yi bacci. A halin yanzu haka ma a kwance nake a falo ina waya da Baba Hamza, wadda zan iya cewa lokacin 12 ne na rana. Yanzu kina ina? Ina falo a kwance a saman doguwar kujera. Kaifa? Ina nan a kusa da ke. Na juya baya na ban ga kowa ba. Tsoro ta kama ni, kada fa ka ban tsoro, san ba zan taɓa baiwa abin da nake so tsoro ba, sai dai mamaki. Kamar na jin ƙwanƙwasa ƙofa ne yasa na ɗan yi shiru. Lafiya? Ƙwanƙwasa ƙofa aka yi. To ki je ki buɗe mana. Babu hijabi a jikina, bari na je na ɗauko. Saboda me? Ka san ko namiji ne? To namiji ba mutum ba ne, amma dai ba muharrami na ba ne. Afnan, wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake ƙara ƙaunar ki a raina. Tun ranar da na fara ganin ki rayuwata, ganin da na miki na farko da hijabin ki har ƙasa, hakan ba ƙaramin burge ne ba. Ba kya irin hidimomi irin na 'yan matan zamanin nan. Dan Allah ka daina ziga ni, kada ka sa na sa ihu don daɗi. Wallahi ki yi a barki. Abu ɗaya kawai dai zai sa na hana ki shine kar ki wahalar min da jikinki da kanki. A yi mini afuwa, zan buɗe ƙofa, zan kira daga baya. Wallahi ba na jin zan iya. Kin ɗauko hijabin ne? Har na sa a jikina ma. Jikinki ko jikina? Baba Hamza, na faɗi haka cikin wani irin jan fasali. Jikinki ne ko nawa tsakaninki da Allah? To zan baka amsa anjima idan na dawo. To bari na buɗe ƙofar, an ƙara ƙwanƙwasawa. Wannan maganar ne ta yi daidai da ƙarisawa jikin ƙofar ɗin, don haka sai kawai na kashe wayar tare da buɗe ƙofar. Ni na manta ma kafin na buɗe ban tambayi waye yake buga ƙofar ba kafin na buɗe. Na tsaya tare da zaro ido gaba ɗaya alamar mamaki tare da ƙwalawa mama kira. Mama Rabi kira da ƙarfi. Murmushi kawai yake tare da kayansa a hannu, ko kuma na ce ledodinsa masu fari da baƙi. Mama Rabi ta fito da saurinta tare da cewar, "Lafiya, menene Afnan?" Ita ma kawai sai ta tsaya sororo na tsawon saƙonni 30 sannan ta iya cewa, "Sannu da zuwa, ya hanya?" A wannan lokaci ne na ji hankali na ya dawo jikina, duk da sai da Mama Rabi ta furta. Na karɓi kayan hannunsa, ni dai har yanzu kallon mamaki nake yi. Ya ƙariso ciki sannan ya zauna, ya yi min kyau sosai, tamkar yau ne farkon ganina da shi.
Yadi ne a jikinsa ruwan bula mai duhu, wato dark blue. Irin ɗinkin nan ne na samari wadda ta kasance ba jumper ba, ba kuma half jumper ba. Na fahimci yana da son ɗinki irin wannan yadda na gani yake yawan sawa, wadda na fahimci irin ɗinkin da yake sawa kenan. Na sunkuya na ajiye kayan a gabansa, sannan na ɗago na kalle shi kallo cike da alamar tambaya. Lafiya ƙalau, na dai biyo matata ne kawai, ko na yi laifi ne? Murmushi na yi masa saboda ba zan iya mayar mishi da amsa ba, tunda dai ga Mama Rabi, tunda shi ma a ƙasa cikin raɗa yake maganar. Bayan duk an gama gaisawa ne Mama Rabi ta umurce ni da na kawo mishi abinci. Nan na tashi na kai mishi a saman tebur, sannan na ce mishi bismillah. Sai a yanzu ne ya zance magana wadda ta haɗa ni da shi. Barka da zuwa, da fatan ka iso lafiya. Na furta mishi haka a hankali. Lafiya ƙalau na iso. Ya ka baro su mama? Suna gaida ke. Abba da Umma ma sun ce na gaishe ki. Jiya kuma ina tare da Abba har 9 na dare. Lafiya dai ko? Lafiya ƙalau. Na dai je ne ko suna da saƙo wadda za a kawo Mama Rabi kenan? Sun ba da sun san da tahowarka? Dole ma kuwa, kin taɓa gani ka yi tafiya ne ba tare da iyayenka sun sani ba? Baba Hamza, dubi yadda ka taho fa, jibi ba zan dawo, kafin jibin aini zan iya mutuwa kuma. Saboda me? Saboda na zama makaho, bana ganin ki, gashi kuma yanzu numfashi na na hawa da sauka. Ke ko kuwa muke yi da ƙyar na samu na jawo shi. Shine fa nace dole ma zan zo na ga lafiyarki. Balle kuma idan ma na tuno da maganar ki, sai na ga kamar wasiya kika bar mini in kar jibin nan ta yi a kuma ce mini kin mutu. Don haka na ce wa su mama dole dole gobe zan taho. To me suka ce? Dariya suka mini. Shine suka barka kuma ka taho ko? Basu kyauta ba wallahi. Oh, basu kyauta ba ko? To bari na kira su a waya sai ki ja musu kunne tunda basu kyauta ba. Na riƙe kunne na, na kama ne sauri na fisge wayar ɗin, ya sa dariya. Su jira mana. Allah kawai, Alhaji kawai zan kira, ai shi zan kira miki. Kaga fa ka daina, na faɗa maka cikin wasa ne. Na daina, my lovely wife. Na ga jikina yayi kyau fa. Sannan kuma ya ƙara yin kyau, amma shine fa kai ka bar min jikinka ya rame haka. Sam na fahimci baka kula da shi ko? Wallahi na amince da ke, hukunci kawai ya rage ke mini, saboda wallahi a yini ɗaya idan na ci abu sau ɗaya na yi ƙoƙari. Subhanallahi, sai ka ce me, sai ka ci me kenan? Tunaninki kawai nake koyaushe ina kwance a sama, ina sannan ina saƙa abubuwa da dama a kanki. Na yi alamun tafiya, ma'ana dai na yi fushi, fuskata a haɗe. Sorry a fanan, wallahi ni ban ma san lokacin da nake tsintar kaina a hakan ba. Shi yasa ma da nace zan taho su mama ba su hana ni ba, saboda sun ga komai nawa ya canza a ƙanƙanin lokaci. To yanzu dai nawa zaka bayar na wasa da kai min a jiki da jikina da kai, nawa zaka biya? Ai ni yanzu a gaban mai shari'a nake, sai dai kawai na saurari kalar hukuncin da za a yanke min. Amma dai ina roƙo da amin adalci wadda zan iya naɗa gammo na ɗauka, ba wadda zai sa na samo masu taimakawa ba. Hukuncin da zan yanke maka idan dai banda ka haɗu da adalar mai shari'a, wallahi da ba kyau. Kyansa kawai dai ka cinye biredi ɗan 300 nan guda uku da safe, kuma babu kofin shayi. Daga baya kuma za ka sha kofin shayi takwas, sannan kwanon shinkafa 9 da rana, sai a haɗa da kaza guda. Yayin da hukunci na ƙarshe kuma fantekar tuwo ne za ka cinye da yankan nama guda 20, sai kuma ledar fiye wata guda 12, shine kawai za ka cinye. Ai dariya ya tuntsire da shi, ni kuma na ɗaure fuskata. Kaga alamar ana dariya a kotu ne ko nan wurin wasa ne? Nitsu! Afuwa mai shari'a, ina neman sassauci a bisa adalci irin naki mai shari'a. Kotu ta yanke maka hukuncin cin abinci sau 10 a rana, kuma ya fara daga yau. Ya zaro idanu waje, ai kuma nema ina ƙara ɗaura fuskata da kyau a bisa alamun dokar kotu kenan. Lamuni ɗaya kawai take cikin hukunce-hukuncen da ta yanke maka. Ciki na fa zai yi ƙato. Ba zan iya ba mai shari'a. To ka haihu yanzu mana, akwai gidan renon yara ai. Ina kallon sa ya tsugunna a gabana, gwiwansa a ƙasa. Tuba nake mai shari'a, a taimaka a rage min. Na tsugunna ne ma na zo daidai da shi, shikenan an rage cokali ɗaya a duk abincin da zaka ci. Yayi dariya, ne ma na taya shi dariyan, wadda sai da na sa hannu na tare fuskata alamar jin kunya. Afnan, ashe kina magana haka? Ya faɗi haka tare da kama hannuna. Jin ya kama hannuna ne yasa na yi shiru.
Buɗe fuskata da na rufe da hannun nawa, nan kuma na ji ya sake hannuna ya nufi kumatuna da hannunsa. Na yi sauri na miƙe tsaye, sai na ji ya sake ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske. Ina neman alfarma, mai girma mai shari'a. Alfarma da a bar ni in shafi kumatun nan ko zan ji yadda suka ciko. Ya faɗi haka cikin sanyin murya mai taushi. Wannan ya saɓa wa kundi na shari'a a cikin shafi na 18 da shafi na 1100. Ni ma na faɗi haka cikin tafiya zuwa ga teburin cin abinci. Nan na samu kusan minti 5 sannan na yi magana. Baba Hamza, ka ci abinci mana, daga gani fa na san kana buƙata. Na sani wallahi Afnan, amma ganin ki ya sanya gaba ɗaya na yadda yanzu duk abincin da zan ci dole sai da ke. Ya sauke numfashi mai fidda sauti sannan ya taso, ina kallo ya zo zauna ne kuma na ci gaba da zuba mishi abinci. Sakwara ce da miyar ogono ogono, sai kuma shinkafa, duka dai sai soyayyen kifi mai girman nan. Na tabbata da zaran ya ci abincin nan to kenan. Sai da ya ci sosai, da ya ga ya raina ya yi matuƙar, daga ya raina ya matuƙar ɓaci, ya ci ya ƙoshi. Yana gama ci ya juyo ya kalle ni. To shirya mu tafi yawo mu zaga gari. Na yi ta yi mishi dariya kawai. Wato yanzu ƙarfi ya zo ko? Kwanan Baba Hamza 2 amma har ya canza, ya fari, ya ƙara kyau saboda kazar gidan gona da na mayar da shi. Baya zama da wani abinci, baya zama ba tare da wani abinci a gabansa ba. Dama yana kawo musu tsarabar kilishi da dambun nama, ga kuma aya da dabino. Yara kuma tarkacen kayan zaƙi ya kawo musu. Haka na dinga shirga mishi abinci, ni ma rabin ruwan shansa kuwa Maltina ce. Mun yi sallama da su Mama Rabi misalin ƙarfe 2 na rana saboda shiririta irin ta mijin Mama Rabi da janye Baba Hamza da ya suka fita. Ba su da ba sai ƙarfe 12:30 na rana. Daga nan aka ce to bari a bari sai an yi sallah za mu tafi. Dalili kenan da muka daɗe a hanya da muka tafi. Duk wata tsokana da shiririta ta Baba Hamza da ya yi wai dan ma bana biye mishi sosai. Sai da muka isa ƙarfe 8 na dare, 'yan gida sun yi murna sosai, shi ma kuma ya yi sallama ya tafi da sunan sai jibi zai dawo. Ana sa ranar bikinmu wata 3 kamar yadda na ji ummanmu tana faɗa. Hakan kuma aka yarjejeniya da Baba Hamza cewa idan yana da ra'ayi zan je makaranta. Shi ma ya ce ba shi da matsala da wannan. Allah dai ya nuna mana lokacin, inda ni ma ɗan Hamza nake cewa amin. Amin summa amin. Muna nan a cikin littafin So Ba Ƙarya Ba, littafi na biyu, tare da ni naku ɗan Hamza. Littafin da ya samu rubutowa daga Maryam Kabir Mashi Mrs. Yayin da a gefe guda kuwa mun ƙara yin sabo ba kaɗan ba da wata irin shakuwa mai tsananin ƙarfi ni da Baba Hamza a tsawon wata 3 na har yau kuma gashi an fara hidimar bikinmu, komai kuma yana tafiya cikin tsari da wadata. Gashi kuma iyayenmu kansu a haɗe yake, domin tun da aka sa bikin nan ba a samu matsala ko ɗaya ba. Gashi wata 2 kawai za mu yi a ƙasar, za mu wuce Germany inda za mu yi shekara 3 kafin mu dawo. Allah sarki, al'amari ko ya yi daɗi sosai. Duk wani abin da ake wa amarya na gata sai da aka min shi. A Sultan Road za mu zauna. Ban taɓa zuwa ba, amma duk wanda yake sai da ya ce gidana ya yi kyau. Uncle Anas shine ƙanin mahaifin Baba Hamza, shi ya shirya mana komai na walimar yamma ranar da za a kai amarya. Na shirya ranar Alhamis za mu tafi Kamo. Wajen ƙarfe 5:30 na yamma Baba Hamza ya kira wayata. Na ɗaga sai na je yana cewa jikina sai kamshi yake yi, naki naki kuwa babu wanda ya damu da shi. Na yi murmushi mai fitar da sauti. Baba Hamza, ya yau ban gane ba, ya muryar taki haka, lafiya kuwa? Lafiya ƙalau, kwalliya fa nake maka dan baka ga kwalliyar jikinka ba. Kada fa ki sa yanzun nan na shigo ciki da yafi, saboda jikinka yana son ganinka. Dan dai ni lafiya ƙalau nake, jikinka ne kawai yake son ganinka, shi ma ɗin yana buƙatar ka. To shikenan, fito falon Abba, gani shigowa. Baka jin kunya ne? A'a, bana ji, ni dai kawai a kanki. Ni kuma kunya nake ji a gana fito na tafi wajenka. To shikenan, ki jira zan turo a yi mini kiran ki yanzu. Zan shiga falon Abba. Abba fa yana nan, babu komai, zan nemi excuse. Idan kuma ba a baka ba fa, sai na ƙariso ɗakin Umma. Na tuba, ka jira ni, gani nan. Mun shirya, kawai fitowa za mu. Allah ban amince ba. Kawai sai ya kashe waya. Ina zaune ana faman gyara min gwaggwaro sai ga Sayyada ta shigo. Irwan abban mu ce ta kalle ni ta ce ki je, ango yana falon Abba yana jiran ki. Na amsa mata da to.
Abba baya nan, ya fita tun ɗazu. Su yaya Hassan ne a ciki, ta faɗa mini cikin kulawa. Na tashi ina cire gwaggwaron kaina, sannan na yafa mayafi, na ce musu ina dawowa sai a ɗaura min. Ina shiga falo ya miƙe tsaye ya taro ni. Ya dai Afnan, kin sa hankali na ya tashi gaba ɗaya. Kai ɗin nan fa akwai sauran tada kai, kai ɗin nan akwai saurin tada hankali. Me abin tashi hankali a ciki? Ni dai faɗa min Afnan, wallahi ni dai na san ba ƙaramin abu ba ne zai sa ki ce na zo yanzu. Ka daina tada hankalinka Baba Hamza. Ya matso ya rage muryar shi. Afnan, kalle ni nan. Na sunkuyar da kaina, ina ji ya matso ya kama hannuna, ya shafa kumatuna, ya na limshe idanuna. Afnan, kalle ni dan Allah. Yadda ya maganar a hankali shi yasa na kalle shi. Ya ƙara tambaya ta cikin magana da ido. Ba wani abu ne, yau kwana 4 fa ina fama da ciwon ki. Shi ya hana ni sukuni sosai. Menene yasa ba za ki faɗa min tuntuni ba? Tambaya ya cikin nuna damuwa a fuskarsa. Na faɗa wa Umma har ma da Ubba, Umma har ma da Abba ai. Kuma an saya min magani na sha ai, ciki na ne yake damuna. Ya shafi kumatuna tare da sauƙi numfashi. Wani kalar magani ne? Yana cikin gida. Kina jin sauƙi idan kika sha? Eh, amma dai na yi awa 2 ko 3 yakan dawo min, balle idan dare yayi. Ya kama hannuna tare da furta, zo mu tafi asibiti. Na zara ido tare da cewar yanzu ana jiran mu fa, ka bari sai dare mu tafi mana, kuma yanzu na ji sauƙi. Dama kina yin sa ne ko kuma yaya? Na taɓa yi sau ɗaya a rayuwa, don har sai da aka kai ni asibiti, yanzu shekara 1 kenan. Ya kama hannuna ce, look Afnan, kin gani ba a wasa da lafiya. Na sani His Excellency, shi yasa ma dalilin da na faɗa wasu Umma, gashi kuma kai ma na faɗa maka, na kuma na ga jikin babu lafiya ne kai ma, amma ni na ganawa jikin lafiyarsa ƙalau, shi ma a yanzu ya kamu da ciwon gaggawa. Na yi dariya, to mu je ana jiran mu. Afnan, jikina fa yayi sanyi, kaga da sauƙi fa, ka daina damun kanka. Ni ma dai laifina ne da na faɗa maka, saboda ina da haƙƙin ki faɗa mini ne ai. Na yi murmushi sannan na yi gaba, ya riƙe hannuna ta baya ya matse gam. Afnan, dan Allah ki amince yanzu ɗumin jikinki, hankalina zai fi kwanciya. Na girgiza mishi kai alamar a'a, na sa ɗaya hannun na salube nasa, sannan na yi gaba tare da furta. Lallai mutumin nan shi da sau 3 kenan yana riƙe min hannuna, sannan kuma tun da nake da shi yau ne na samu damar riƙe, ya samu damar riƙe kumatuna, to shine kuma har wai yake so ya wuce makaɗi da rawa. Yanzu ma ba sai na ƙara yadda ko hannun nawa ya riƙe ba. Haka na shige ɗaki ina mayar da magana a zuciyata. Kamu ya yi kyau dai, amma tun daga can ne leƙowa ana yi min gulmar Baba Hamza cewar ni kaɗai yake kallo. Na kuma yarda ne tun da aka je wajen kamun ma na ƙi yarda ko ido mu haɗa da shi, saboda kunya nake ji. Ba ni da hijabi, kai ko mayafin kirki ba ni da shi a jikina. Ya dai faɗi na yi kyau ba kaɗan ba, ya kai sau 20 cikin raɗa irin ta ango da amarya, amma ban iya kallonsa ba, sai dai tun ina ce mishi na gode har ma na kai ga cewa na yi shiru. Zan tafi gida. Mun dawo gida kuma maganarsa kawai ake yi na cewar wai na dace da miji mai sona. Tun da na isa filin kamun nan yake ta kallo na har aka tashi. Da zaran ya ɗan waiga wani gefe ko zai da kallonsa kallo kaina. Ni kaina na ji hakan. Yaya jikinki kuwa dai? Ya yi min babu iyaka. Ana cikin maganarsa ko sai ga saƙonsa ya shigo wayata. Na san kina cikin mutane a yanzu. Yaya gajiya da kuma jikin naki? Ƙwarai kuwa yau kin yi kyau sosai, wacce ban ma san ban ma san me kyan aljanu zan aura ba sai a yau. Kyawun ki ya wuce in siffanta bare in fasalta. Idanuwa na sun kasa ganin komai sai fiskar ki. Ki taimaka min ki zo na ganki, gani a falon Abba. Dan Allah ganin ki kawai zan yi sannan na tafi gida. Na mai da numfashi. Dare fa yayi, ka kalli agogo, 10 fa da rabi saura minti 4. Na tura mishi, nan take shi ma ya ƙara rubuto min wani saƙo. Na sani ai, please ki bani minti 4 kawai sun ishe ni. Ban mayar da amsa ba, na ɗauki hijabi na na sa sannan na fita. Yana tsaye ya ƙura wa ƙofa ido. Na yi sallama na shiga, murmushi kawai nake mishi. Ya ƙariso gabana ya tsaya ya ƙura min idanu. Ban sani ba ko kunya ce shi ma ta kama shi, sai kawai na ji ya murmushi mai fidda sauti sannan ya furta sunana a cikin wata irin kasalalliya gajeriyar murya. Na ɗago na kalle shi na ce, Baba Hamza, ka sa jama'a sun gane irin son da kake min da yawa.
Don Allah ka rage, ni har tsoro fa kake bani. Tsoron me? Kina nufin zan daina son ki ne idan kin je gidana? To ki daina wannan tunani, Afnan. Wallahi kullum son ki karuwa ke a zuciyata, ban taɓa jin ya ragu ba daidai da saƙon ɗaya. Balle kuma ma idan kin zo gidana kin zama mallaki na, ai shi kenan kuma har abada. Yaya ciwon cikin naki? Na sha magani, yanzu da sauƙi. Gobe da safe ƙarfe 8 ki shirya, zan kai ki asibiti. Kai, na faɗi haka cikin zaro idanuna. To menene? Ki faɗa wa Umma tun yau, kuma ki sa hakan zan kwana a gidan nan in kika yi wani gardama. Na yi dariya. Kada ka sa a rubuta mu a jarida mana. Ya sa dariya shi ma. Kin san kuwa ko gasar wadda ya fi son matarsa za a yi, to ina da tabbaci zan lashe wannan gasa har ma na samu kyaututtuka ta gun masoya. Mintuna 4 kawai fa kace. No, awa 4 aka ce. Baki ji ba ne? Awa 4 na ce. Muka sa dariya tare, sannan na raka shi wajen mota. Ina kallon shi ya fita daga layinmu. Na shigo gida na faɗa wa Umma yadda muka yi da shi maganar asibiti. Sai ta kalle ni ta ce, ki faɗa mishi babu inda za ki je, yayi haƙuri, daga gobe shikenan za a kai ki gidansa. A can sai ku tafi makarantar karatun lafiya. Har dariya ma sai da na yi, sannan na wuce ta tafi ta kwanta. Ƙarfe 2 na dare na ji kiran wayata, na yi sauri na ɗauka. Baba Hamza. Na faɗi haka a fili lokacin da na ga sunansa akan wayar. Na sa wayar a kunne na sannan na furta, Baba Ham. Ya katse ni da furta wannan. Kwata-kwata na kasa bacci a nan. Na rasa abin da ke damuna a rayuwata, gabana faɗuwa yake da zarar na rufe ido. Baba Hamza, rufe idonka a hankali sannan ka saukar da numfashi a nitse. Kana ka furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da yardan Allah za ka yi bacci ba matsalan komai. Da hakan kuwa sai da na samu na lallaɓa shi ya bacci, amma har dariyar da na yi ta yi da maganar Umma da ta ce sai mu tafi makarantar lafiya ma, shi ma dai sai da nashi ya yi ta yi ɗin. Bayan an yi wa'azi an gama, an yi wa'azi ranar Asabar ƙarfe 10:30 na safe aka ɗaura aurenmu. Bayan sallar la'asar aka aika cikin gidanmu domin mu fito zuwa gidan Uncle Anas walima. Daga can kuma gidan amarya kawai za a wuce a kai ta bayan gama walima. Dan haka ne duk wani faɗa da iyaye za su yi sun gama mini shi, duk da an ce Uncle Anas shi yayan baban su baban Hamza ne, don haka gidansa ne ƙarshen inda za a min faɗan iyaye. Ƙarfe 4 na yamma kuwa Baba Hamza ya ƙariso falon abban mu wai na je. Na tashi na tafi, ina mitar yana ta bani kunya a gaban jama'a. Ai ina shiga sai daga bana mugun faɗuwa da ƙarfi, sai kawai na gan shi a tsaye. Ganin Baba Hamza cikin babbar riga na wani mahaukacin boyel ya sha aiki tun daga sama har ƙasa. Wannan ne ya tabbatar min da cewa da gaske dai an ɗaura aurenmu. Kafin na gama wannan tunani ya iso gabana ya tsaya. Na hangi hakan ne ta hanyar ƙafafunsa da na gani a kaina a sunkuye yake. Afnan, abin da ya furta kenan. Gaba ɗaya sai kawai na ji jikina ya amsa kiran da ya min tare da wata irin faɗuwar gaba. Shi kanshi kiran sunan nan da ya sai da na ji ba irin ma wanda ya saba kirana ba ne. A take hawaye suka zubo min daga idanuna. Afnan, ni kaina a yau ji nake kamar ba ni ba. Hankalina baya jikina. Wannan ne ya sa ma na takura dole ina son ganin ki. Wataƙila zan samu nutsuwa a zuciyata. Na juya zan tafi saboda na yi imani yau ba zan iya wata magana da shi ba. Ya sauri riƙe hannuna ta baya. Ina jin hannunsa a jikina kamar sai da jikina gaba ɗaya ya kama rawa. Ya dawo sannan ya kama kumatuna. A hankali ya duka sannan ya kama kafaɗuna ya tashi. Na ji yana cewa a bayana sosai. Na yi sauri zan ƙwace na gudu, kawai sai na ji ya rungume ni a jikinsa. Na yi saurin sake numfashina, shi ma kamar haɗin baki na ji ya sake na. So ba ƙarya ba, littafi na biyu, kuma muna babi na uku. Baba Hamza: I know Afnan, na san da hakan, amma a wannan karon haƙuri zaki domin in samu nutsuwa. Na faɗa miki hankalina a tashe ki tun shekaran jiya da kika faɗa min baki da lafiya. Ai na samu sauƙi. Ya juyo da ni gabansa ina kallonsa, sannan ya ɗago fuskata ya kalle ni, ya tallafo kumatuna ya ƙare min kallo da manyan 'yan yatsun, sannan ya goge min hawayen da suka cika fuskata. Ji ne kawai ya haɗa goshinmu. Na limshe idanuna sai da kawai na maida numfashi da sauri-sauri da nake. Shi ma ɗin haka na ji yana yi. Jin leɓɓansa kusa da nawa ne yasa na buɗe idanuna, na ja da baya ina girgiza kaina. Kawai sai na juya na tafi. Ina shiga ɗaki kuwa na shige can ƙuryar ɗakin Umma na faɗa gado. Me yasa ma na auri Baba Hamza? Menene ma yasa aka min aure yanzu? Yanzu dai a gaskiya ma Ba na so, zan faɗa mishi dole kawai ya yi haƙuri da auren nan. Gabana ne na ji yana mugun faɗuwa, wai na hango Baba Hamza ya faɗi. Jin na ce ba zan zauna da shi ba. Hawaye suka cika min idanuna, ni yanzu ta ya zan yi da rayuwata? Ni dama ba lafiya gare ni ba. Wai kwanciyar ma me kika yi ne? Tashi da Allah ki shirya, ko kuma cikin ne naki yake ciwo? Eh Umma, amma ba sosai ba. Ni dai ina jin ciwon cikin nan dai tsakuwar ciki ne kawai ko kuma appendix. Tashi ki daure ki shirya, ana jiran ki. Na ce Umma, ba sosai ba ne ai ciwon ɗin. To shikenan, tashi ki shirya. Na miƙe na kammala sa kayana. Lace ne a jikina, ja ne material da ratsin golden color a jiki. Sannan gwaggwaro na shi ma golden ne, haka kuma takalma na. Ɗan guntun mayafin da aka yafa mini na golden ɗin, wato dai ruwan zuma. Gaba ɗaya gashin kaina aka a taje yake yadda ya kwanta a bayana. Na isa gaban madubi na kalli kaina, ƙwarai jan bakin da na sa yayi mini kyau a leɓe na. Na limshe idanuna na buɗe tare da saukar da numfashi a zuciyata tana karanta mini ina da aure fa yanzu, menene yasa aka yi min wannan shigar? Ba tare da na gama tunani ba sai kawai Mama Rabi ta shigo. Afnan, jiran ki fa ake tun ɗazu. Yau menene yake damun ki ne ke da Baba Hamza? Shi ma gashi can ya kafa motar ɗin, ya kafa ƙofar da zaki fito, ya zuba musu idanuwa. Na yi murmushi, Mama Rabi ke ce ta farko da zaki ba da labarin Baba Hamza, kin manta ne? Gaskiya na tuna, Baba Hamza ma zai wuce haka. Na sake yin murmushi a karo na gaba. Wallahi Mama Rabi, na sha faɗa mishi ya rage sona da yake da yawa, amma ya ƙi ji. Afnan kenan, ba shi ya sanya wa kansa sanki ba, wannan kuma sai Allah. Kuma fa ki sani Afnan, so ba ƙarya ba ne. Da ƙarya ne da tuntuni an manta da shi a duniya tun kafin a haife mu. Mama Rabi, to amma me yasa aka ce na sa waɗannan kayan bayan kuma an san dai yanzu ina da aure? Saboda a cikin biki ne ai, ki jira kawai ki gani, idan an kai ki gidanki babu wanda zai ƙara cewa ki sa waɗannan kayan. Dama su waɗannan kayan dan biki aka yi su, idan kin ga dama kuma in gidan mijinki ne yana so za ki iya mishi kwalliya da su. Na sauke numfashi tare da rumshe idanuna. Mama Rabi ta kama hannuna muka fito waje. Babu wadda idanuwansa suka sauka suka nuna min sai Baba Hamza da yake tsaye kura wa ƙofa ido kamar yadda Mama Rabi ta faɗa mini. Muna haɗa ido da shi, na yi murmushi sannan na limshe idanuna na buɗe, shi ma kawai na gamiyar min da martanin murmushi na. Ina kallon leɓɓansa ya faɗi wata magana, hakan ya sa na tura mishi harara. Sai kawai na ga ya so ƙeya ne kuma a daidai lokacin na shige mota. Gidan Uncle Anas yana cike ne da mutane, babban gida ne, yana daga manyan gidajen unguwar. Irin manyan mutanen nan ne. Uncle Anas yana faɗa aji shine wajen shirya wannan walima da yawa yana ɗauko mutane saboda mutum ne mai shiga jama'a, don shi mai kula da shige da ficen abin da ke faruwa ne. Gida biyu aka raba mutanen, gefen dama maza sai kuma mata da suke gefen hagu. Duk tebur da mutum uku ne. Ni da angona ko yanzu muka ƙariso inda muka samu Baba Hamza a tsaye yana jira na. Wai wai wai, tun a bakin motar mu aka shimfiɗa mana jan kafet, muka ratsau da wutan mutane muna tafiya. Kiɗa na tashi a hankali wajen irin kiɗan nan dai da iyaye za su saurara ne. Waƙan nan da ake cewa "One love, keep up together." Ina isowa wajen ciki na ya fara ciwo, a hankali na dinga addu'a har Allah ya bani sa'a a gama lafiya. Tebur ɗin da muka zauna shine yake tsakiyar rumfar da yake wurin ɗin. Muka iso wurin muka zauna, amma har lokacin cikina bai daina min ciwo ba, sai gumi da yake ta fita daga jikina. Muna zaune aka fara karanto abubuwan da za a yi inda suke rubuce. Bayan buɗe fili, taro da addu'a, sai kuma karatun Ƙur'ani, sai yara waɗanda ba za su wuce shekara 10 ba za su shigo tsakiyar fili su ɗan yi rawa da waƙe. Abinka da walimar manyan mutane, kowa da ƙatuwar roba a gabansa, cikinta kuma da ƙananan abubuwan ci da aka zuba. Ma'ana dai ƙwallon doya ne da aka haɗa, sai kuma rabin kaza, ga kuma kek guda biyu, sai kuma meat pie, sai kuma lemun roba, ga kuma ledar takardan goge hannu. Dole ma idan ka zo wajen zai baka sha'awa. Da na gama karanta wannan maganar da ake daga gefe inda na ji an ce kin yi kyau, shi ya katse min tunanin da nake. Ki jiyo min da fuskar ki dan Allah ko zan samu nutsuwa. Baba Hamza, kana neman ka ruɗe kanka da yawa fa. Ai dole ne a yanzu ma na kama hankali na. Gaba ɗaya baya jikina fa kin sani.
Na jawo na kama shi, murmushi na ne na ido cikin nasa, har kin sa na ji wani sanyi irin wannan kallo, zuciyata ta nutsu. Magana ta ta yi daidai da cewa amarya da ango su fito tsakiyar fili, inda mai gabatarwa ya faɗi haka. Gabana ne ya wani irin faɗuwa, amma sai na dake muka fito. Muna nan a tsaye sai ga Uncle Anas ya matso ya tsaya yana mana nasiha, saboda ya ce daga nan sai gidan mijina za a wuce. Duk wani wanda zai yi magana a nan, haka aka dinga mana nasiha da shawarwari. Can kuma sai na ji ciki na ya wani irin juyi. Ai nan take na sauri na riƙe hannun Baba Hamza, cikina, cikina, wayyo Allah na. Mu je asibiti ne? Hakan da na ji ne daga can saman kaina, ban sake ganin komai ba, sai dai kawai na ji ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da wasu 'yan surutai da na ji ana yi, ana kiran sunana. Ni dai ba zan iya faɗa muku surutan ba. To a kai ta mota mana. Nan fa na ji an yi sama da ni, can kuma na ji ana shafa kaina tare da faɗin sunana. Na dai gane muryar mai magana, muryar Baba Hamza ne, amma kuma ba zan iya magana ba. Can kuma na ji kamar an ƙara yin sama da ni. Ai ban san lokacin da na ƙwala wa Baba Hamza kira da ihu ba. Daga nan kuma to ba zan iya faɗa muku abin da ya faru ba, inda ni ma ɗan Hamza sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce magana ta ƙarshe da zan ku iya ji daga gare ni. Sai kuma a yi min uzuri, bayan na dawo hutu rabin lokaci zan ci gaba daga inda na tsaya, saboda halin da aka shiga da kuma wasu dalilai nema da ke gabana. Zan tsaya a nan, sai dai ku yi haƙuri mu haɗu bayan na dawo hutu rabin lokaci, inda za mu shiga babi na ƙarshe a littafin So Ba Ƙarya Ba, babi na huɗu, inda kuma na ƙarshe kenan a littafi na biyu. Sai dai mu haɗu a na uku da na huɗun, su ma tare suke, a nema kawai a sha labari. Allah sarki, to barkanmu da dawowa ƙarshen ci gaba, ko kuma in ce ci gaban labarin So Ba Ƙarya Ba. Mun dai tafi hutu ne a inda aka kai ta asibiti. To game da labari ko ba zan tsaya dogon bayani ba saboda abin da ban tausayi. Allah sarki, haka dai suka yi ta fama a asibiti, sai da suka ɗauki tsawon sati 2 ana faman jinyanta. Lafiya dai gashi kamar ta samu, har sun dawo gida, madadin a ci amarci dai sai gashi kuma cin amarci ya kasance a asibiti, ciwon ciki da ya addabe ta ya sa ta a gaba. Haka dai suka ta fama, bayan sun dawo gida ma kamar dai abin zai yiwu, nan ma dai lafiya ta gagara. Baba Hamza dai amarci kan bai haɗu ba, saboda gaba ɗaya ciwon ciki da ya sa Afnan ɗin shi a gaba. Hakan ya sa har suka ɗauki tsawon lokaci inda tafiyar shi ya tashi gada, inda dai gashi tafiya ma ya taso gadan-gadan, domin wata biyun da ya rage ɗin har ma an ci shi. Don haka su ma sun matsa akan ya yi tafiyan, inda shi ma kuma ya nace akan sai ya tafi da matar shi. To hakan dai mutanen suka yi, iyaye suka aminta, aka gama shirin su sai Zamani, inda suka tattara aka luluka birnin Zamani. Bayan sun isa ne an sauka lafiya, aka gama duk shirye-shiryen da za a yi ba tare da ɓata lokaci ba, aka yi asibiti da ita. Dama komai ya zama ready, ya gama duk shirye-shiryen da zai yi, aka yi asibiti da ita, inda har ta fara ganin wani dishi-dishi sakamakon allura da aka yi mata. Mutanen da suke tsaye a wajen dafi kai da ta ne suka haɗa baki wajen sai mata sorry. Daga wannan kuma ban ƙara sanin komai ba, ban tashi sanin inda kaina yake ba sai gadon asibiti na farka na ganni tare da kiran sunan Baba Hamza. Jin muryan shi ne yana cewa gani nan fa Afnan. Gashi kuma jin yana riƙe da hannuwa na gam, sai hankali na ya kwanta. Ajiyar zuciya ne tare da salati ga manzon mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Babu ruwanka da ganin maƙwabtanka sam sam sam. Asibitin ɗin ya haɗu, asibiti ne mai kyau. Na ƙarewa asibitin kallo daga inda nake, sai ganin gadon kaɗai. Ganin gadon da ne tabbatar min da cewa a asibiti nake, domin ban ma tabbatar a asibitin muke ba sai da na ƙara ganin gadon ɗin. Na ƙare ma ko ina kallo, ina nan a kwance. Na ga masu kaya pink sun shigo da ratsin blue sun shigo, maza biyu mata biyu. Ina kallon su suka zo gadon da nake kwance, kowa da abin da ya yi a jikina. Ɗaya jini ya ɗauka, ɗayan ma haka jini ta ɗauka. Gaba ɗayansu kowa da abin da ya, ɗayan kuma wani abu mai kama da talabijin ya yi min, ɗayan kuma ƙarin ruwan da yake rataye a saman gadon ƙarfen nan shi ya saka mini. A haka suka tafi. Na kalli Baba Hamza na ce, bakina babu daɗi, zan yi brush.
Ya sunkuyo ya sumbaci goshina. Ke kuwa dole tun jiya fa kike kwance a nan da muka zo fa. Ai dole ne ba za ki hakan ba, dan kawai kin ga kina nun ni ma kaina ba dan na ga kina numfashi ba, yanayin yadda na ga jikinkin nan da zan ɗauka baki da rai. Sannan sun yi mini bayani akan cewa ba zai yiwu a tafi da ke idanunki biyu ba ne, shi yasa ma kika gani an yi miki allura an taho da kenan. Domin aka tafi da ke idanunki biyu, komai zai iya faruwa da ke, sai su za su firgita min ƙwaƙwalwata ne kawai. Hakan ne ya ƙara tabbatar min da cewa ba yadda na iya, na yi haƙuri. Ya ƙara sumbatar goshina, sannan na ga ya miƙe ya buɗe wata ƙaramar guntuwar wardrobe irin ta asibiti, ya matso mini da makilin ya matsa mini, sannan na miƙa hannu na karɓa, na girgiza, ya girgiza kansa. Aikin da na zo na yi miki kenan a nan asibitin, ba wai wani abu ba. Baba Hamza, zan iya fa, na ƙiya, zan yi miki komai har sai ranar da kika warke sosai. Baba, nawa Afnan, ba na son gardama. Sorry. Abin da na ce mishi kenan, yayi wani murmushi ce, "Is okay, na gode." Na ɗan yi murmushi irin na marar lafiya. Ina nan a kwance ina kai an tsawon lokaci, kaina kawai nake iya ɗagawa a yi mini brush. Bayan ya gama kuma na kalle shi tare da ce mishi, "Na gode, sannu." Ya amsa mini da cewa aiki na ne. Kwanakin mu 3 da zuwa asibiti, duk wani gwajin da ake son yi sun gama mini komai. MR1 da kuma TC scanning aka tura ni akan gado aka kai ni ɗakin gwajin su. Duk ragowar kuwa ina nan a kwance ake zuwa a yi mini su. Wa'annan MR1 ɗin da kuma TC scanning su ne kaɗai aka kai ni ɗaki inda za a yi mini har ɗakin. A haka na kasance har wanka da duk wani abin da zan buƙata irin na sirrin ya mace, ma'aikatan jinyan matan ɗin su suke mini, wai ƙa'idan asibitin su kenan. Lallai sun san abin da suke yi. To gashi dai su suke kula da dukkan marasa lafiya da ɗakuna. Gashi babu ruwansu da mai jinyar ka, sai ma girmamawa tsakaninsu. Gashi babu abin da za a yi mani, yana tsaye ake yin komai. Lokuta da dama ma suna aiki suna mishi bayani, balle kuma ko motsa ne in suka yi da ƙarfi zai ce musu, "Kai, ku bi ta a hankali mana." Saboda haka a cikin kwanaki 3 ya san kowa a asibitin ya san cewar ni matar shi ce, kuma kowa ya fahimci irin son da yake mini a kwanaki 3n da muka yi a asibitin ɗin. Gobe da misalin ƙarfe 2 ne za a shiga da ni a yi mini aiki, amma dai yau ɗin nan sai kawai yawo ake yi da ni. Baba Hamza baya can ofis ɗin, ya dawo nan ya zauna, ya je can, yana zuwa za a sake cewa ya tashi ya je wuri kaza. Da daddare yana saman gado a zaune ya ɗora kaina a bisa cinyarsa. Wannan kuwa tun ina jin kunyan haka har na saba, saboda tun a Najeriya ma haka yake min, balle kuma a nan da zan iya cewa rayuwarsu kenan. Ƙa'idar da aka bani kenan, ko a zaune ne kada in dinga tashi, sai dai kullum a kwance. Haba, gashi babu cin abu mai nauyi, sai dai abu mai ruwa ko irin kayan fruit, saboda ba a so na yi nishi mai ƙarfi ma yanzu. Ya sunkuyo ya sumbaci goshina, ya yi ajiyar zuciya. Afnan, zuciyata ta yi sanyi akan jajircewa da take yi wa kanta. Yau dai na kasa jajircewa, ji nake tamkar za a ɗauke min ke gaba ɗaya har abada. Na san akwai matsala, hakan ya sa ma har bana so gobe ta yi. Afnan, bana son rabuwa da ke. Da na rasa ki gara na rasa rayuwata. Zan ya isa. Na saurin sa hannuna na rufe masa bakinsa kamin in fara magana. Hawaye suka ciko a idona sun fara saukowa. Cikin tashin hankali ya sa hannu ya riƙe ni da kyau, yana matsi yana share hawayen fuskata. Ba na son ganin hawayenki Afnan, yana ɗaya daga cikin abin da ke tayar mini da hankali. A kullum zuciyata tana magana ne ita kaɗai, yau kuwa za ta yi da kai. Me yasa Umma ta ƙi biyo ni ƙasan nan domin ta yi jinyata? Me yasa aka bar ni daga ni sai kai, alhali sun san irin yadda kake da tada hankali a kaina? Me yasa suka yarda suka yi haka, alhali sun san san da kake mini zai iya sawa ka kasa komai, yayi yawa a zuciyarka? Wannan kenan daga littafin So Ba Ƙarya Ba, littafi na biyu. Kuma a halin yanzu za mu shiga babi na ƙarshe. Ya sunkuyo sosai har daidai kaina tare da rage sautin muryarsa. Sun yi haka ne saboda domin samun nutsuwata, saboda idan suka taho da ke, to ni kam sun san babu abin da zan iya yi. Sun tabbatar ba ƙaramin gumo za a yi ba. Tabbas Dole za a yi jinya biyu idan har suka taho suka bar ni. Ƙasar Najeriya da nan Germany, Afnan, ai duk abin haka ne. A yanzu matata ce, addini fa ya amince mini na tafi da ke ko ina zan tafi. Ko kin manta kafin na taho da ke an ɗaura mana aure ne? Hakan bai saɓa wa addini ba fa. Ya limshe idanunsa ya saukar da wani irin numfashi sannan ya ce, Afnan, Allah na so na. Na san ina ɗaya daga cikin zaɓaɓɓun bayansa. Ki tuna ranar da aka ɗaura aurenmu, a ranar ciwon nan ya same ki. Domin ba a ma tsaya an gama waliman ba, da kina a ɗakin ki hakan zai faru da ke. Hawaye suka gangaro mishi. Ko yanzu da kika ga na damu sosai, ke kika tayar mini da hankali na tun a Najeriya. Ki tuna maganar da kika faɗa mini. Ka daina sona da yawa, ka daina sona da yawa, kada wani abu ya sa ka rasa ni. Da na tambaye ki kika ce mini menene mutuwa? Idan da na tuno da hakan sai ni kaina in juya in ga to waye zan ɓoye ma hakan ɗin, waye zan ɓoye miki? Hankalina ba ƙaramin tashi ba, hankalina ba a jikina yake ba idan na tuno da hakan a zuciyata. Ina shiga wani irin yanayi ba kaɗan ba. Na sa hannu na shafe hawayen fuskata, ya buɗe idanun shi, kunya ta kama ni. Ni abin da na yi ba da niyya ba ne ba. Sai kawai na canza maganar zuwa wani waje. Wai lafiya? Na ga likitocin nan suna ta yawo da kai ɗazu. Ya sauke ajiyar zuciya ce, ki manta da su, kin san shi bature ko yaya idan ya ga ƙaramin abu to shi babba ne a wajen shi. Wai group ɗin jinin mu ne ya zo ɗaya, shi ne fa ya tayar musu da hankali. Ya yi murmushi sai kawai da ƙyar na shawo kansu su ma a can ɗin ba mu da wata matsala, sannan suka amince. Ba su san ma abin murna ne ma a wajen mu ba da jinin mu ya zo ɗaya ni da ke. Allah dai ya sauwaƙa mana da kowane irin ciwo. An san dai dole ne, amma kuma Allah ya taƙaita ya tsaya ga magunguna. In yayi tsami allura da ƙare ruwa. In ban da wannan ban san wani abu. Na yi murmushi tun na ce, to me ya kai ka ga ƙarin jini kuma? In dai har aka je ga ƙarin jini, ni ma zan ce a kwashe jini na kaf a sa maka domin ka tashi ka ci gaba da rayuwa. Kin je ki fa, kin taɓa ganin mutum ya rayu babu jini ne? To menene don na baka jini na duka ne na mutu? Ba wani abu ai. Abin alfahari ne a gare ni in baiwa jini na mijina jini na mai so na duka. Tabɗijan, ai kuwa ne ma to lallai zan ɓalle famfon jinin da ke jikina ya tsiyaye ya biyo rariya domin mu tafi tare. Ina za mu tafi tare? Lahira mana. Au, dama tare muka zo duniya? Zan yi miki rakiya ne domin mu tafi rana ɗaya zai fi min sauƙi. Ba na son rakiyar ka Baba Hamza. Ka sani fa lokacin da muke ya ko lokacin da muna muke ko lokacin muna da yara, kaga in na tafi ai kai za ka yi renon yara. Mantawa kika yi, ai mata sun fi iya kula da yara da renonsu da tattalinsu. Ai kai na yarda da kai 100% za ka iya komai. Ke, ni fa na ƙiya da wannan wayon. Tsayawa kawai za ki mu riƙe yaran mu mu rene su tare. In ya dame ni da kuka kuma na dake shi in koro shi waje in ja matata ɗaki. Kai, yaro ne fa. Idan ya gaji da kukan ya kwanta ya yi bacci a wurin. In ya kwanta ya bacci kin ga sai in ɗauko shi in ajiye shi. Tabɗijan, ai a ranar za mu yi faɗa kai ka kai ka kai. To Allah dai ya taimake ni. Allah ya taimake ni. Wato kenan komawa za ki yi ki ce kin fi son ɗan da kika haifa a kaina. Ai ko to ba za mu taɓa haihuwa ba kenan. Tunda dai yaron da za a haifa ko yarinya zai tura gwamnati na. Na yi murmushi da dariya, ka san kuwa in dai har na ɗauki yaro na za mu shige ɗaki ne ni ma mu kulle mu maka gwalo ta taga. Ai kuwa a wannan ranar to za a balle kofan da tagar ɗin. Ba sai in sa ihu ba. In sai kenan mu sa ihu tare dai zaki ce idan an shigo sai in ce yaron nan ba mutum ba ne, a raba mu da shi aljani ne. Ai ban ma san lokacin da na tuntsire da dariya ba. Hakan ne yasa muna cikin haka ciwon ciki na ya murɗa sosai na ce wash Allah ciki na. Ya saurin dafa cikin. To ki daina dariya. Allah daga yau ba zan ƙara baki labari mai dariya ba, kuma ba zan ƙara biya miki mai hira ba saboda cikin nan naki akwai matsala. Kai kawai na gyaɗa mishi tab ɗijan. Da ina da iko da tuntuni ciwon nan ya bar jikinki, in ma jikina ne ya dawo. Me yayi maraba a yanzu ɗin ma? Akwai shi ai sosai. Ko yanzu fa ban san me kike ji a jikinki ba, kin ga wannan ma maraba ne. Kuma ban san ɗanɗanon zafin ciwon nan ba. Duka na sa maka sai kawai ka ji mana. Ya sunkuyo na ɗan cije hancin shi. Na ɗan cije hancin shi ya ce wayyo Allah, ku zo matata za ta mayar da ni mara hanci. Sai me?
Ai ni kaɗai zan dinga ganin ka, sai in zauna da kai a haka. In kuma zan fita fa, sai in saka maka niƙaf. Ya sa dariya, ni ma na yi dariya. Ya yi saurin mai gimtsa dariyarsa tare da dafa cikina. Ya isa, to kwanta ke bacci, kada in ƙara jin muryarki a kunne na. In dai har ba haka ba, to zan cire kunnen gaba ɗaya. Ni wa? Ya isa, ya faɗi haka tare da ɗan sa yatsansa a leɓɓansa. Ƙarfe 2 saura minti 5 na rana a wannan garin, kamar dai la'asar kenan mu a wajenmu. Baba Hamza yana saman kujera na gaban gadon da aka ɗora ni aka yi, ya kwantar da kansa daidai fuskata, hancinmu yana gugan na juna waje ɗaya, wai numfashi na yake son ji a cikin hancinsa, saboda ita ce sallamar da ya dace ya yi da ni. Kamin a zo tafiya da ni ɗakin aikin tiyatar da za a yi mini. Bulalan kaya ne to ai min afuwa, bulu ɗin kaya ne a jikina, doguwar riga da hula mai roba a jikina, sai kuwa shi ma yana da zane bulu wadda aka rufe ni da shi har izuwa cikina. Kayan da Baba Hamza ya takura mini da shi zai saka min su a jikina bayan ba 'yan aikin jinyar ba ne, wato nurse. Ƙiri-ƙiri sai da ya karɓa daga hannunsu ya ce shi zai saka min kayan nan, bai yadda su sa mini kaya ba. Ba yadda ba su yi ba, haka suka haƙura. Ni ma ba yadda ban yi bai bari su sa min matan, amma ya ƙi. Haka na haƙura, ina zub da hawaye yana saka min kaya, sai da ya saka min kayan nan tas a jikina. Na cire uniform ɗin jinyar ne har da kunya ta kama ni, haka na limshe idanuna. Shi kuwa tsananin firgita za a shigar da ni aiki ne sai ya firgitar da shi. A haka muka ji maganar likita. Ina buɗe idanuna na ga ya dafa shi yana ta magana ta cewa ba abin da zai same ni, sun saba da shan hanji, ba ƙaramin aiki ba ne wannan, ƙaramin aiki ne a wajensu, sun riga sun saba da dashen hanji. Duk da dainawa ya sha bamban da na saura da suka yi a baya, amma ya mishi alkawari za a fito mishi da ni lafiya. Haka dai aka tura ni, yana riƙe da hannuna tamkar wadda nake gani a fina-finai suna yi. Babu kora, babu hantara, ba matsawa, babu nuna tsana da kyara. Sai ma dai mun gifta kaji suna irin addu'arsu, suna ce mishi sorry, sorry. Sai da aka shigar da ni har kofan ƙarshe ta shiga tukunna aka ce iyakar inda zai tsaya kenan. Ya riƙe min hannuna, ya sa ɗayan hannun ya shafi saman kaina, ya sunkuyo sumbaci goshina. Hawaye ya cika ya ɗigo a fuskata. Na sa hannu na share hawayen da ke zubowa a idanun shi, shi ma ya share mini nawa. Insha Allahu zan fito ba da daɗewa ba, da yardan Allah. Addu'a ya kamata yanzu ka mini, kaga ba ni da kowa a nan sai kai. Haka zalika zan faɗa, ka yi haƙuri, ka yi mini addu'a in fito lafiya. In kuma lokaci na yayi, Allah ya bani ikon buɗar baki in salatin yin manzo da ambatan sunansa, saboda in samu cikawa da imani, tunda babu wanda zai mini a cikinsu, tunda dai duka kasan arna ne. Za ki fito, na miki wannan alƙawari. Ka kira gida ka gaya musu su sani duk a halin yanzu suna can suna yi miki azumi, Allah ya fito da ke lafiya. Kai ma azumin kake yi? Ya ɗaga kanshi. Ka yi mini alƙawari, ko da ba a fito da ni da wuri ba, lokacin shan ruwa yana yi za ka ci abinci ko? Na yi miki. Ya sumbaci goshina da hannuwa na, sannan muka ci gaba da tura gadon da nake aka shige da ni. Ban farka ba, ban kuma san inda nake ba sai 12n dare can. A lokacin ne na tabbatar da cewa idanuna suna ganin kowa da komai, haka bakina zai iya magana. His Excellency ne a zaune a gabana saman kujera. Shine abin da idanuna suka yi tozali da shi kenan. Wani sanyin daɗi ya dira min a zuciyata. A hankali na ambaci sunansa, Baba Hamza. Da hannu mai ƙare ruwan na riƙe hannunsa, da hannuna mai ƙare ruwan yana hannunsa. Kawai murmushin daɗi ne ya zo mishi ya sunkuyo. Ya aka yi, Afnan? Ya ƙarfin jikin naki, da sauƙi? Da akwai ciwo ko? Na yi alamun zan tashi, ya dafe ni. Ki ɗan saurara sai likita ya zo ya ce ki tashi tukunna. Na gaji da kwanciyar. I know, Afnan, na san dole ki gaji. Insha Allahu ranan ta zo kusa. Gobe za ki iya fara takawa da kanki. Kai Baba Hamza, gobe fa? Ƙwarai kuwa, haka likitan ya bani tabbaci akan gobe za ki iya komai. Sai fa an yi kwanaki. Waye ya gaya miki? Ko a Najeriya idan dai har zaki iya tashi a ranar da aka yi, zaki iya tafiya. Aka ci gaba. Yanzu dai an samu ci gaba, ba kamar da ba ne komai. Son jikinki da wani rashin sakewar ke da warkewa da babu Waye da wani son hutunki? To kwana 3 mutum yake tafiya ko ina. Sai dar yar kiyayewa da za a dinga yi, ba a yin komai da ƙarfi, kama tafiya da ƙarfi ko da sauri ko gudu ko ɗaukar wasu abubuwa, to sai an ɗauki lokaci. Na ce wash Allah. Ya ce mini sannu, ciwo ko sai ki daure sosai ma. Mai game da ɗinki da aka yi, ya ɗan zare mayafin da ke saman jikina, ya saurin kawar da kaina, sai da ya buɗe sai na ji alamar ina da riga a jikina, sai na ji wani daɗi. Kamin in yi wani tunani sai ya ce kalla ki gani. Na yi alamun in gani sai na kasa kuma har da cewa wash Allah zafi. To ya isa, kwanta ki bari in kira likita. Ina kallon shi ya isa saman ɗan firij ɗin na ya ɗauko waya ta wanda take ajiye irin ta kiran likita, wacce a Najeriya muke kiranta da suna landline. Sai kawai na je yana magana har da faɗa mishi lambar ɗakin da muke ciki, ɗakin 26 ne. Yana ajiyewa ya zo zauna inda yake. Cikin mintuna da suka kai 3 sai ga likita ya shigo da 'yar rakiyarsa biyu. Nan ya duba ne ya ce aiki ya yi kyau sosai, mu ma za mu taimaka musu mu kiyaye 'yan dokoki da suka bamu ne kawai, abin da za a yi kenan. Satin mu ɗaya asibitin likitan ya kawo shawara tun da dai za mu daɗe a can ɗin kenan sai mun gama warkewa tsaf, an ƙara mana gwaje-gwaje an tabbatar komai ƙalau, sannan za su ba mu damar komawa ƙasar mu. Amma dai a shawarar mu mu samu gida mu koma tukunna ko don mu rage cin kuɗin kwanan asibitin ɗin. Baban Hamza ya ce wa likita ya gamsu da shawarar shi, amma ya taimaka masa da gida ko ɗaki a hotel ɗaya. Hakan kuwa aka yi. Cikin awa 2 ya ce an samu gida mai kyau. Da ƙafata nema na taka ni muka tafi har gida. Tamkar roga a guje haka na isa mota, ni da ma'aikaciyar jinyar da kuma Baba Hamza muka tafi. Haka muka isa, ba sai an ɓata lokaci da cewar unguwar yana da kyau bai da kyau ba balle gida, saboda kowa ya san irin tsari na gidajen ƙasashen ƙetare akwai su da kyau. Bayan mun shiga ne na kammala komai, ma'aikaciyar jinyar tana kula da ni akan komai, har da magunguna duk ta bani. Daga nan muka yi sallama da ita a matsayin sai gobe idan ta dawo. Ina kwance akan gadon ɗakin ɗin da naga ya mini daidai in dinga kwana, saboda idan mai ɗaki biyu ne, bene ne wadda ya kai hawa 30, mu a ƙasa muke kwata-kwata saboda aikin da ke jikina. Da aka buɗe ƙofar, ‘yar hanya ce ƙarama wadda iska take shigowa falon. Idan ka shigo falon zaka bi hanyar ɗakuna, ɗaya na kallon ɗaya, kowanne daban ɗakinsa. Ɗaya daga ciki na zaɓa shine na kwanta ina hutawa. Na ga lokacin da Baba Hamza ya shiga ban ɗaki, amma sam ban yi zaton wanka zai ba, sai kawai gani na ya fito ɗaure da tawul a jikinsa. Na yi sauri na ƙudundunu na rufe fuskata ina cewa haba Baba Hamza, bai dace ka yi haka ba fa. Ina ji ya yi murmushi mai fidda sauti sannan ya ce Afnan, afuwa na manta. Ɗoki ne kawai na ga an dawo da ke gida, zan huta da kaya da zama da kaya ɗayan nan ne. Wanka da kaya ɗaya, zama haka, kwanciya ma da kaya ɗaya. A tunanina komawa zai yi ya saka kayan shi, ai kuwa ko kuwa ma zai sa. Sai kawai na ga ya samu gefe ya zauna a hankali sun koyo ya sumbaci kumatuna. Na ɗago na kalle shi, sai kawai na gan shi a zaune ɗaure da tawul ɗin. Na sake rintsa idanuna ina jin shi sun koyo, bai dace ki ji kunyata ba, ki manta kar fa ki wani abin da ba shi ba, kin manta cewa ni mijinki ne. Na girgiza masa kai alamar a'a ban manta ba, amma dai hakan bai dace ba ai ko. Sam babu rashin dacewa ta ɓangaren auratayya, kawai dai in dai zaki nuna mini muna ƙin juna ne ko mu baƙi ne to shikenan, amma dai ki tuna yadda na ganki ranar da za a shigar da ke aiki, kin san dai ni na tuɓe ki, kuma ya kamata ke ma ki ga jikin mijinki a yanzu, har ma ki taya ni shiryawa. Babban magana. To ni dai wannan magana ya fi ƙarfi na, ba zan iya cewa komai ba sai dai in ce alhamdulillah. A nan zan dakata a littafi na biyu, sai dai ku nemi littafi na uku wadda shi ma tare suke da ɗan uwansa don jin yadda za ta kasance. So ba ƙarya ba, littafi na uku. Kai abin dai sai wadda ya gani.